Irin wannan matsalolin ba. To shine yace bambancin tsakanin ciwo na jikin ɗan adam, rashin lahiyar shi, da kuma wato rashin lahiya ta zuciya ko da take kama zukata, kamar bambanci tsakanin sama da ƙasa ne. Akwai wato tazara ko nisa tsakanin su sosai wanda ba za a yi kawo wannan misali ba. To shine sai yake cewa kenan mun ji cewa bambancin su kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Kenan akwai tazara mai nisa tsakanin bambanci na rashin lahiyar jiki da rashin lahiyar zuciya, wanda za mu ji kaɗan daga cikin wa'annan rashin lahiyoyi na zuciya ken, wanda mun san dai na jiki kusan kowa na sane da su, kawai da muka bayani masassara, rashin lahiya, ciwon kai da sauransu. Wani abu dai da zai kamu gare ka baka da lahiya, za a ga cewa wani bai da lahiya, amma su na jiki to ba kowa ma zai san da su ba ko ya lura da su ko ya fahimce su. To suna da haɗari kuma a rayuwar mutum ta duniya da kuma rayuwar shi da zai tashi da a ranar alkiyama kenan, ranar lahira. Sai mu ci gaba cikin bayani daga wasu misalai da za mu gani a nan gaba, wato a cikin wannan magana ta rashin lahiyoyin zuciya ko kuma rashin lahiyoyi na jikin ɗan adam. Sai ce gashi kuma su mutane ba su ba wannan rashin lafiya mahimmanci ba, duk da haɗarin wato girman zunuban mai irin wannan ita rashin lafiya ke, duk da haɗarin girman zunubi da yake haɗuwa da shi, amma da dama mutane ba su damu da idan yana da cuta ta zuciya ba ya ƙoƙarin neman magani ko ya ƙoƙarin neman waraka akan wannan. Sannan ita ba magani ba ne za ka sha ko a kai ka likita amma magani idan ka kamu da ita, a za ka bi wasu hanyoyi ne ka yi ƙoƙari ka kuma roƙi Allah raba ka da su. Kenan akwai bambanci da wanga rashin lafiya na jikinka da za ka je ka sha magani ko a kai ka likita ko amma a Nura da sauransu sai ka samu sauƙi. To wace mutane da dama ba su ba su muhimmanci ba, ba su damu ba da wannan cirotoci da suke damuwar zukatan mutane kamar yadda suka damu da cirotoci irin na jikinsu idan sun kamu da rashin lafiya kenan. To sai yake cewa kenan ya kamata mutane su ba su muhimmanci su kuma san matsayinsu da haɗarinsu domin su yi ƙoƙarin nisantar su, sannan su roƙi Allah kare su daga kamuwa da irin wannan rashin lahiyoyi na zukata masu girman haɗari da kuma illa a duniyar mutum da lahirar shi. Kamar yadda kake roƙo Allah kare ka daga cirotoci da rashin lahiyoyi na jiki na ganga jikinka yadda ake kamuwa da su wanda suna faruwa su ma. To kowane za ka roƙi Allah raba ka da su, kuma ka ɗauki duk wani mataki da za ka iya nisantar kamuwa da duk ɗaya daga cikin wa'annan rashin lahiyoyi ba da za su iya zo maka na jikinka ko kuma na zuciyarka. Shi na jiki an sani za ka iya ɗaukan mataki na shan magani ko rigakafi da sauransu idan ta same ka, kuma ka tai likita amma magani da sauransu. Amma ta zuciya to akwai hanyoyin da ake bi wanda za su taimaka maka tare da addu'a sai Allah kare ka daga kamuwa da su. Idan kuma kana ɗaya daga cikin masu su, ka yi ƙoƙarin kuma nisantar su da roƙon Allah ya raba ka da su, domin haɗarinsu yana da girma. To sai yake cewa wato kenan dan saboda girman zunubi da mai su zai iya haɗuwa da shi a ranar lahira a idan bai tuba ba kenan. To shine ci gaba da bayanin sai yake cewa gashi kuma su mutane ba su ba wannan rashin lafiyoyi mahimmanci ba, wato duk da girman haɗarin zunuban da mai su zai haɗuwa da su a ranar lahira, wato ita ce ranar alkiyama, idan har ba tuba ya ba tun a nan gidan duniya, wato idan ba tuba ya tun daga nan gidan duniya ba. Sai ce ga wasu kaɗan daga cikin rashin lafiyoyin da ake magana a kansu, su ne kamar haka. Na farko shine wato munafurci. Wannan munafurci yana daga cikin rashin lafiya ta zuciya kenan, wanda zai kama zuciyar mutum ne ya mai tasiri kuma ya aibanta shi, sannan ya mishi illar da ko ya mutu sai ta wato tasirantu gare shi. To shine mataki na farko, ya ce akwai munafurci, yana daga cikin cirotoci na zuciya wanda suke kama mutum. Mutum ya munafurci kawai da malamai suke bayani, akwai wanda ya shahi wato babban munahuci wanda mutum zai ƙudurce wato kafirci ga zuciyar shi ya bayyana imani a sarari, kamar yadda munafukai suka yi kenan a zamanin annabi. Sun zo sun yi kalmar shahada, sun nuna sun musulunta, amma a zuciyarsu ba da gaske ba ne. Sun ƙudurci kafirci da munahuci a ransu, amma suna bayyana imani a tare da mutane kenan. To wannan shi babban wato munahuci ne wanda ke kai mutum a shiga wuta idan ya mutu da wannan.